Na kike kika zaman totawa, ki kula min da kaina batin sirrina, hakan shi ne zai sanya ruhina. Wa'adina ya zo in dai ba kya sona, tunda na ji waɗansu akan ki suke zagina. Kin ga tauna san ba a yi sai da kora, ki kira na gefen ki na zo na sarara. Ko a ɗan aiki ɗauke ni na kore kura, ni fa ba komai kan ki ko da an yi kyara. Ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu, da ake zaki sababa ni zan miki bambu. Fadamar sanyi kika so na haɗa miki lambu, kan ki zan iya dambe ko da hannu ba kambu. To sai ina ga zaɓin kada ki min bore, na aiko saƙonnin so kar da ki share. Na rasa ki masoyiya ta a dole na zare, shi da so na ki da wuya ta zan jure. Kalmomin da kike min ne nake yin hada, a ƙwaƙwalwa ta na aje su zamar mini shaida. Ba halin ba ka so ne baya yin tsada, mai sabuwa da ke san ki zuciya ya kuda. Ki tunani da ke kowa tare da gambu, hanta da jini tilas sai an bar mu. Na yi kuka ƙwaƙwalwa san ki yake damu, nazari na aure na ja ta zan samu. Babu laifi dan ni ke dai na yi wa kishi, ko kallon ki na ga wani yanayi sai na tsare shi. So ya danne na a sa'in da kyar za na yi shi. Kin ji sako na, na fatan na ki karɓe shi. Kada ki bari ya zama na na yi kuka. Ni masoyi ne in ki kamar zan hauka. Ki gina min sharuɗai na ki kawai na ɗauka. Da ƙaunar ki nake babu dare ba rana. A cikina nake jin kina saurare na. Bar ƙauna ta kin tsaurata alwashina. Bugar ruhi ƙaunar ki tana ta gudana. Gidi na da ku daure ki zama gatana. Na fatan wataran ki kira na habibi. Dan jira dai bai so da ko bayan raina. Ko da a ce a duniya ba numfashi na. Kin tuna wanda kike so ya zamo ni daina. Da kin tuna wanda kike so ya zamo ni daina. Da kin tuna wanda kike so ya zamo ni daina.
Ba aka ce min to ka je ka duba. Ina budewa kuwa a YouTube, malam, na ce bari dan duba 5 minutes. Ga shi nan shaida ya sani. Na ce masa 5 minutes kawai bari in gani. Within 5 ƙara musu babban tafi waɗannan kamfanin ko kuma wannan kamfanin Eagle Crystal wanda suka shirya wannan. Please give them a big round of applause, ladies and gentlemen.
A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne.
Za mu gaisa, za mu gaisa, bara kar a ce ina wasa ina aiki at the same time. Duk da dai aikin namu dai dukkan mu wasa yake. To alhamdulillah, ina muku godiya yan uwa da kuma maraba sannan zuwa wannan wato biki namu ko kuma taro na karrama yan uwa wayanda suke ta hoɓɓasa wajen ganin cewa wannan shiri ya shiryu kuma ya nishaɗantar da dukkan masu kallo. Kuma muna fatan Allah zai saka muku da alkhairi. Da Allah ku haɗa baki ku ce amin mana. Yawwa, masha Allah. To kafin mu ɗaura, akwai manya-manyan bakinmu da suka zo waɗanda nake so in fara ɗan gabatar da su, amma kamar yadda Bature yake cewa wannan list ɗin is not exhaustive, wato ba duka ba kenan waɗanda zan fara gabatarwa yanzu. Idan na gabatar da ba sai suka haɗa hannayen nasu guda biyu sai suka dinga kamar da nake yi. Sai na ƙara juyawa dai na ce, "Please, ladies and gentlemen, give this man a round of applause." Sai na ga ana juyawa. Malam, sai da na juyo dai na gyara turancin na ce, "Please clap for this man," sannan aka tafa. Saboda haka waɗannan abubuwan guda huɗu da na faɗa, dukkan mu haɗu mu yi. Everybody give yourself a hand.
yourself a hand. Give yourself a hand. Hannu sama. Yawwa. Give yourself a hand. Yes, I see all our superstars here. Give yourself, Professor, can you please give yourself a hand? All right. To kun gama giving hand, to a yi putting hands together, mu gani? A yi putting hands together. Yawwa, haka za a yi. Yawwa. Yanzu sai a yi round of applause. Let's go. To yanzu sai ku yi clapping, ku yi wa kanku clapping. To muna godiya, thank you very much. To akwai abubuwa da yawa da aka shirya domin nishadantar da kowa da kowa. Akwai masu entertainment, akwai wasu shahararrun mawaka da muka sani na Kannywood da za su shigo su yi performing. Akwai kuma ainihin shi kansa wannan award ɗin da za a yi domin karrama kuma godewa waɗanda suke cikin wannan tafiya tamu ta A Duniya. A Duniya ta karɓu a duniya. A Duniya ta karɓu a duniya. All right, thank you. To bari mu ci gaba a haka kafin a kawo ɗaya mic ɗin ko? To all right. Amma kafin lokacin, ina son kowa da kowa mu ɗan yi warming up. Mu ɗan yi kuma wannan ɗin da za a yi. Hello. To, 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 to. To, an daina yawo ko? To, ka san abinka da MC mai ginger. MC mai swagger. MC mai ginger kuma mai swagger ba ma iya tsaya guri ɗaya. Sai abin ya mana kamar sojoji, mu sai ana ɗan motsawa. To ba damuwa, bari in tsaya kusa da receiver ɗin domin abin ya yi kyau. To muna muku sannu da zuwa, sai kowa ya samu gurin zama. Don Allah a zazzauna. Please kindly find somewhere to take a seat. Find your table. We have reserved enough chairs and tables for everyone. We would really be glad if you would please find somewhere to kindly sit. All right now. To DJ SS, kafin mu ɗora, ina music.
Eh, ina sane da kai, zan kira ka, ina da aiki.
Godiya Alhaji Musa Kasim da ya buɗe wannan taro da addu'a. Godiya ga dukkan baƙi da manyan da kuma dukkan 'yan uwa da suka halarci wannan taro. Lokaci ya yi. To, lokaci ya yi da za mu ɗan nishaɗantu kafin mu zo mu fara shiga ainihin award ɗin da za a fara yi na wannan dare. Zan fara da kiran ɗaya daga cikin wato
Za a zo wajen wannan.
Thank you. Yapson on the stage for the performance. Yapson, is this Yapson? All right, great. Okay.
Well done now. Well done now. Well done now.
Kamar da wasa yau da so na yi tuntuɓe, har ya yi mini rauni, fatar jikina ya salɓe. Har na kasa barci, zuciya ciki ya laɓe. Ya yi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zan yi da shi na zobe. So da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe, domin ko ya yi mini nisar da ya zarce wa Gombe. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce, soyayya. Wai a ina kike? Damuwa nake, kin ga ban ga guri na zama ba. Zan yi shawagi ko cikin daji, inda Na je ba. Ba na a ƙasa, ba na a sama, in na ganki ba zan dawo ba. Gunki zan tsaya ko a gidan haya, na aje ki ba kya ki zama ba. Ke nake jira, kar ki makara, da rashin ki ba zan aure ba. Ki yi magana wanda zan tuna da sautukan ki ba zan manta ba. Eh, ba laifina ba ne tawa, ki yo kira da gaggawa. Lalle rashin ki ya dame ni, na daina ci bare barci. Ni dai an san ki nisa, an kasa a yi min tausa. Ko na kiran ki ba kya ɗauka, kin bar ni nan cikin kunci. Wa za ta maye gurbin ki? Ba a iya cire son ki a zuciya ta, ba daɗi, kullum tana yi min ɗaci. Sarauta na gidan sarki, ni ko na zama bawanki. In babu ke akwai matsala, ga zuciya tana huce. Da zan iya ɓacewa ma, da na ɓace na zo nan ma. Inda kike nake burin na zo gurin mashahidima, inda na kai da kawo.
Please, please, please. Let's appreciate our own. Na hannayen ku, ku yi musu ba. Alright, to saboda ƙurewar lokaci, bara kuma mai ƙoƙari mu dora daga nan. Abinda za mu yi na gaba, insha Allah, akwai ainihin wato producer na wannan shiri na web series ɗin A Duniya. Ladies and gentlemen, wanda yanzu za mu gabatar shi, yes, za mu gabatar da shi domin ya fito ya zo ya mana jawabi akan makasudin wannan taro da aka shirya. Ladies and gentlemen, please, ina hannayenku ga producer Tijjani Asase. A'a, ya kamata wannan clapping ya biya ka. A ƙara yawa, Tijjani Asase. Yawwa, ko a Oscar sai haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Taro. Makasudin wannan taro da muka yi, wannan shirin fim ɗin A Duniya yau shekara ɗaya da fara yin shi. Kuma mun fara yin shi da ƙara-ƙara da gudunmawar wasu bayin Allah wanda maƙotaka ta haɗa mu da su, da kuma ƙungiyar jarumai wanda su ne suka ba mu gudunmawa, da maƙotanmu irin su FM, irin su ƙungiyar producers, duk gaba ɗaya su suka ba mu gudunmawa da har muka kai wannan fim ya kai inda ya je yanzu. Wannan dalilin ne ya sa irin gudunmawar da muka samu a gurin waɗannan ƙungiyoyi da mutane da abokanan arziki, cikan mu shekara ɗaya muka yanke shawarar za mu karrama wasu ƙungiyoyi, kuma mu karrama jaruman cikin shirin, kuma sannan mu ci gaba da ayyukanmu da muke yi na tallafawa matasa da samar da aikin yi, sannan kuma mu gabatar da wata gidauniya da za ta dinga taimakawa juna da marasa lafiya da masu ƙaramin buƙata, wanda hakan ne ya sa muka haɗa wannan taro. Kuma babu abin da za mu ce face sai godiya. Dalili kuwa shine lokacin da masana'antar fim ta samu ɗan targaɗo, babu abin da za mu ce da Arewa 24, su suka fara yin series ɗin Daɗin Kowa. Daga Daɗin Kowa aka zo Allah ya kawo suka zo suka yi fim ɗin Gidan Badamasi, Kwana 90, Labarina. Lawan Ahmad ɗan uwa shi ma izo ya miƙe da Izzar So. Ƙarshe dai irin su ga su nan dai fina-finan da yawa Wanda aka fara yi, suka fara daga matasa, matasa suka fara samun aikin yi. To wannan fina-finai da suka riƙe masana'antar fim, gaskiya muna farin ciki, muna godiya. Shi yasa za mu karrama ƙungiyoyin mu da muke tare da su. Na gode, na gode wa duk wanda ya zo gurin wannan taro. Allah ya sa mu yi taro lafiya, mu gama lafiya. Allah ya ba mu nasara. Abinda na manta ban faɗa ba, Allah ya sa 'yan uwana za su gane abin da nake nufi. Na gode. Ba wahala.
All right, jawabai za mu fara da kuma babanmu jagora, Professor Abdul Adamu. Ladies and gentlemen, please.
Hajiya Umma.
Babana, kai ne ba?
Sallallahu ala nabiyil karim. An ce in zo in yi sharhi akan wannan fim wanda ban gani ba, saboda haka ba sharhi zan yi akan fim ba, tarihi zan bayar. Da yawa suna jin da sunana, ba su taba gani na ba. So gani da kaina ba aike ne ba, wani ɗan gajere ne, ɗan ƙanƙani haka. Sunana Professor Abdalla Uba Adamu, a Jami'ar Bayero nake. Ina ɗaya daga cikin wanda suka fara shigowa wannan masana'antar saboda nazari, saboda ina inda ake cewa tsangayar koyar da ilimin sadarwa, wato mass communication. A lokacin da muka shigo muna nazari akan abin da ke faruwa akan fina-finan Hausa, babu irin ƙalubalen da ba mu sha ba, babu irin zagin da ba mu sha ba. An ce hasada muke, an ce kushe muke, an ce ba ma son ci gaban mutane. Kuma wanda ɗan fim a nan wanda ya wuce shekara 45 ya san abin da ke nufi idan na ce an mana gori da cewa wanda duk ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara. To Allah ya kawo mu wani lokaci yanzu, the film industry is dead. Long live the film industry. Abin da nake nufi da wannan shine, shekara kusan 25 da ta wuce a Quality a nan Zoo Road, yaro ya fito ya ce harka ta koma hannun yara. Duk wanda ya shekara 45 a nan ya san abin da na nufi, kuma ya san yaron ƙarshen shi kansa yaron yana nan, amma ba yaro ba ne yanzu. Sannan yaro ya fito ya ce idan ka isa kai dan fim ne, mu haɗu a Bata. Yau ina Bata? Yau ina Ƙofar Wambai? Yau ina Traffic? Shi sa na ce Kannywood is dead, sai kuma na ce long live Kannywood. Abinda muka dinga faɗa shekara ta 2001, a rungumi intanet, aka ce ba za a yi ba. Da yawa daga cikin 'yan fim da suke sana'ar yanzu, mu muka buɗe musu email. Ba su ba san email ba, mu muka buɗe musu email. Mu muka fara kafa dandali na nazarin fina-finan Hausa a Yahoo Groups. Lokacin ba WhatsApp, ba Facebook, ba Instagram, ba Telegram, duk babu wayannan abu. Mu muka fito da shi. Muka ce dalilin da isa muka san a yi wannan saboda a yada fina-finan Hausa, duniya ta sani, a san ga abin da muke yi, muwa muna da fasaha. Aka ce ba za a yi ba. Aka ce 'yan boko ne, za mu zo mu yi wa mutane wayo. Muka ɗauko Turawa daga Ingila, British Council suka zo, French Embassy suka zo, American Embassy suka zo, domin a haɗa a haɓaka abin, saboda a tallata fina-finan Hausa, duniya ta san abin da muke ciki. Aka ce wayo muke son mu musu. Ɗaya daga cikin wanda ya zo daga British Council yana so ya taimaka mana, yana daga cikin production team din Mission Impossible. Zai kawo mana sanayya, zai kawo mana ilimi. Aka bijire. Dalilin da yasa 'yan fim a lokacin sun ce su ba sa yi wa kowa fim sai mata da ƙananan yara.
Muka ce ku yi wa duniya, duniya ta san abin da kuke ciki. Akwai fina-finai ana yi a Burkina Faso, a Chad, Mauritania, Senegal, Mali, duk ana yin fina-finai a nan gurin, ana nazarin fina-finan a duniya. Idan ka je jami'o'i na duniya a America da Ingila da Germany, suna nazarin wayannan fina-finan na wayan na West Africa, amma ban da namu. Idan mun ce a canja jigo, ba mu ce kar a fim ba, amma a canja jigo, sai a ce mata muke yi wa. Wayanda suke sai da kaset sai suka shigo suka zama 'yan fim. Sai ya zama to ɗaukakar fim ita ce gashi a sa mun wane, idan aka saka mun wane fim ya tashi. Amma duk ba wannan ne illa ba. Fim labari ne, ka manta da kyamara. Fina-finan da aka yi na America da wanda suke babu wata ƙwaƙƙwarar kyamara, yanzu su ne ake suka zama zakaran gwajin dafi. So ba kyamara ce fim ba. Da iPhone yanzu ana yin fina-finai. So kar ka ce da ni wai sai kana da wata katuwar Arri kyamara da waye waye zaka. Fim labari ne. Idan baka da labari, baka da fim. Ko Tom Cruise ne a fim ɗinka, in dai baka da labari, baka da fim. Muka ce ga yadda ya kamata a inganta labari. Muka ɗauko Turawa suka zo suka zauna suka koya mutane yadda ake rubuta labarin fim. Muka ma ba su kuɗi, kowa muka ba shi fan 1,000, 1000 pounds, ya yi ɗan ƙaramin fim. Shi ma aka gudanar, aka ce ana son mu zo mu handame abin, mu yi babakere, mu yi kaza. Wane fim ne ya fi jan hankalin mutane? Fim ɗin Indiyanci. Ka zo ana alalalale iyawa, bai iyawa, alalalale iyawa, a ƙauna yau ne duba. Shi kenan kawai. Muka ce a daina ko kuma a gyara, a daina. Mu babu ruwanmu, saboda a lokacin in ka je Bata ka zama sarki. A Malam Ƙato akwai wanda ya ce da ɗan uwansa, ka ja mota ka, in ja mota ta, mu daki garu mu ga gobe waye zai sai sabuwa. Muka ce ba akan mota za ku kashe kuɗi ba, akan labari za ku kashe kuɗi, duniya ta san abin da muke ciki. Aka ce, "Profesa, idan ka rena tsayuwar wata, ka hau ka gyara." Na ce Allah ba da haƙuri. Aka zo aka ce za a yi taron fina-finan Hausa. Ni aka je aka kirawo dai, aka ce da Allah zo in shirya. Muka zo muka shirya. Kai da abin ya ishe ni ma daga baya na ce na bari. Na koma Mike Flamer. Kana nan ai ko? You are my main man. Yo, what's up? Sai na koma wajen 'yan hip hop. Duk na watsar da wannan 'yan tarkacen 'yan fim. Sai muka ce da su, tun da ke ni na bari, na kauce, na ƙyale ku. Amma wallahi tallahi akwai lokacin da za ku zo ku sake neman mu. Kuma idan kuka zo neman namu, muna nan, ba za mu guje ba, saboda 'yan uwanmu ne ku. Al'adar mu ce, rayuwar mu ce. Ku rungumi intanet, ku rungumi sabon labari. Sai aka ce wai ai dramomi da ake yi series series na su Kasim Yero, wannan ai abun da ne, ya riga ya wuce. Waye ɓata lokacinsa? Mu fim muke yi, ka gane? Ba wani drama ba, mu fim muke yi. To yanzu Bata ta ci wuta, Ƙofar Wambai ta ci wuta. Wayannan ƙananan yaran da suke maganar YouTube, lokacin da ake wannan haɗu a Bata, billahi lazi wai su a primary school lokacin. Yau ga yaran ne dai su ne shegun. Yaro da 'yan laptop ɗin shi da ɗan data ɗin shi na 2 gig, matsiyaci ya riga ya felle, yana zaune a gida, yana kwance, yana bacci, ana tatso masa daloli. Kai kuma ka je ka DVD, bata ja ba, an maka da kwantai, ka rasa yadda zaka da shi. To yanzu ka ga da muka a rungumi intanet ɗin kuma a canja alƙiblar. To saboda haka na yi murna ƙwarai da gaske da Allah ya bani lokaci yau muka zo maudu'in da muke ƙoƙarin mutane su zo, suka ƙi zuwa shekara 20 da ta wuce, yau sai gashi an zo. Yau sai gashi series ɗin da ake gudu, ake cewa wai ai menene menene, ai drama ce ta su Kasim Yero, su Kasim Yero sun wuce. To yau gashi yanzu shi ake ɗaukakawa. Yau gashi an samo sababbin distribution network, hanyoyin da za a yaɗa fina-finai. Yau sai gashi ɗan fim a Kano yana so a ga fim ɗin shi a Australia, yana so a ga fim ɗin shi a South America, yana Brazil a ga fim ɗin shi, yana son duniya ta ga abin da yake yi. Idan kana son ka ga duniya ta ga abin da kake yi, saboda haka dole ka gyara labarin. Ba za ka je ka ɗauko Shah Rukh Khan ko wata tsiya ce, ka ce za ka wanke shi, ka ce wai ai shi ne a matsayin wakilin al'adar Hausawa ba, ba wanda zai kalla, kai za ka yi asara. Amma da zarar ka yi abin da za ka yi wanda ya nuna rayuwar Hausa, saboda kar ka manta yanzu fa duniya ta buɗe, YouTube, Instagram, WhatsApp, internet, Facebook da duk. To kun gan shi nan matsiyaci ya zo ba. Wannan yaron shi ya fito da cewa mu haɗu a bata. Wannan yaron shi ya fito da harka ta koma hannun yara. Kuma yanzu ga kana ɗaya daga cikin buhun kusar industry ɗin, kana daga cikin gumakan industry ɗin. Allah ya ƙara albarka. To saboda haka alhamdulillah yanzu an samu sabuwar alƙibla, sai a ɗauka a ɗora a yi ta tafiya a kai. A ƙarshe dama na yi ina ta fatan Allah ya bani lokacin da zan zo in mai da martani. Duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara. Ni Farfesa Abdalla Uba Adamu ba ma wata ba, tauraruwa na hau na gyara. Yau wata na 3 daga sauka daga kujerar Vice Chancellor na National Open University of Nigeria, wata 3. Na yi shekara 5 a matsayina na Vice Chancellor. Ina Vice Chancellor muka fito da film program, BSc Film Production. Idan ka isa kai kuma kana son ka nuna kai ingantaccen ɗan fim ne, to ka je National Open University of Nigeria ka yi BSc Film Production, saboda film abu ne na ilimi ba na jahilci ba. Saboda haka mun riga mun fito da shi, amma abun kunya babu ɗan.
Na ji daɗin da aka haɗu, haɗuwa ta mutuntaka da zumunci da sauransu, bisa wannan gwaggwaɓan ci gaba da aka samu kuma ake kan samu. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Zan yi waƙa ne? To.
Da a ce so cikin ƙwaƙwalwa yake da nai rabo da shi. Da a ce ɗan adam kamar ni yake da nai yaƙi da shi. Da a aljan ya zo da ayar Allah zan faɗa da shi. Cuta mara magani so ɗa amma mara rashin uba. Ciniki mara tabbaci riba ta sabai san uwa shi ba. Tunaka na kan kira so don bai san ɗan gidansu ba. To ashe dai kina da wanda kike so da kin sanar da ni. Gashi kin wargaza ni kin hargitsa ni na ɓata zamani. So a so ka sa a so so baƙin cikin rayuwa. So a so ka sa a so so baƙin cikin rayuwa. Na gani ina so mai ya dace kamar faɗi da wuri. Ni zato nake yi in na furta shi za na samu wuri. Sanda dai na furta sai ta ce mini amma akwai uzuri. In jira ta za ta yi shawara ga shi har ina faruwa. Daga bakin naci da na ganta sai na kasa zama. Raka ta dan su farfashi ba ta kyau ga mai nema. Damuwa da kwallon ya so suka sa ina rama. Zuciya da soyayya kamar shakuwa tana ruwa. Shekara guda kalma guda ta yi wuyar zuwan nutsuwa. Gashi ne asara mai yawa daga gida zuwa kasuwa. Ambulan karatu ƙasar waje suke ya hana ni zuwa. Ciki ya saka min surutai kamar na wanda ya tabuwa.
Cikin ƙwaƙwalwa yake, da ni rabo da shi. Da a ce ɗan adam kamar ni yake, da ni yaƙi da shi. Da a aljin gizo da ayar Allah zan faɗa da shi. Cuta mara magani, suna amma rashin uba. Ciniki mara tabbaci, riba ta su bai san uba shi ba. Tunaka na kan kira so don bai san ɗan gidansu ba. To ashe dai kina da wanda kike so, da kin sanar da ni.
To, alhamdulillah, a yau wata rana ce ƙwarai da gaske mai cike da ɗimbin tarihi a tattare da ni da kuma yadda aka shirya wannan gagarumin taro na karrama manyan mutane waɗanda suka ba da gudunmawa wurin gabatar da wannan shiri wanda aka yi masa laƙabi da A Duniya. A ƙwarai da gaske wannan shiri ne wanda aka shirya shi domin a irin rayuwar da muke ciki a yanzu, wadda ta ƙunshi abubuwa da dama. Akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai ban dariya a ciki, akwai rayuwarmu ta yau da kullum da ake ciki. Kuma shi wannan fim, idan aka yi duba na tsanaki, ya taɓa abubuwa da yawa, ɓangaren ilimi, ɓangaren zamantakewa ya taɓa. Saboda haka abin da zan iya cewa shine al'umma su daure su kalli wannan fim. Idan suka kalli wannan fim, zai taimaka wurin duba da yanayin yadda muke ciki na rashin tsaro da rashin tabbas a yau. Wannan zai ɗan ba da dama da haske mutane su fahimci ina aka dosa. Idan kana da wani abu ma, za ka iya kai amfani da abin da ka koya ko ka gani a cikin wannan fim don ka kare kanka daga wasu abubuwa da suke faruwa na rayuwa yau da kullum. Ina ma kuma wannan shi producer na wannan fim da dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiya aka kai gaci ga wannan fim, ina masu fatan alkhairi. Ina miƙa saƙon godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro da suka karrama ni a wannan taro. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
To, sunana Professor Abdalla Uba Adamu. Ni manazarci ne kuma marubuci, malami a Jami'ar Bayero University a Department of Information and Media Studies. A yau 14 ko 15 ne ga watan Mayu, shekara ta 2021. Abin da ya sa na faɗi wannan ranar, na faɗe ta ne saboda a ɗauke ta a matsayin tarihi. Yau ita ce ranar tarihin fina-finan Hausa. Yau ita ce ranar da aka ce za a ƙaddamar da wani series akan YouTube. Yau ita ce farko-farkon fitar da hanyar da za a samu streaming services na fina-finan Hausa, kuma series. Wannan alhamdulillah ba ƙaramin ci gaba muka samu a wannan masana'antar ba. Shi yasa muka ce idan an ce da sana'ar fim ta mutu a yadda muka santa, to ta sake farfadowa a wata sigar, kuma wannan sigar ita ce hanyar da za a ci gaba. Abin da yasa, saboda mutanenmu na YouTube, jama'armu ta YouTube, duk ɗan adam ɗin da yake YouTube, tun daga Iceland zuwa New Zealand, tun daga Japan har zuwa England, to duk waɗannan mutanen yanzu sun zama audiences ɗinmu. Mun fita daga Bata, mun fita daga Ƙofar Wambai, mun fita daga traffic light, yanzu mun shiga duniya. To duniya tana kallon mu. Irin fina-finan da za mu yi yanzu saboda mu nuna wakiltar al'adunmu da rayuwarmu da zamantakewarmu su ne irin wayannan fina-finan, saboda wayannan fina-finan su ne suke nuna ainihin yaya rayuwarmu take ta yau da kullum, yaya muke fahimtar, muke fuskantar ƙalubale da ci gaba a rayuwarmu, yaya muke fuskantar matsalolin tsaro da kuma matsalolin talauci da sauransu. Wannan shine babban mahimmancin wannan taro da muka yi yau. Ya fito da abin da muka jima muna roƙon mutane su fito da shi. Alhamdulillahi, abin an samu wannan fitowar, kuma mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu damar zuwa wannan taron mu ga wannan fim din. An taɓa yin ire-iren wayannan fim din da, amma ana yin su ne kawai don traffic light da sauransu. To yanzu an yi su ne don duniya. Saboda haka daga su producers din zuwa aktocin zuwa executive producer din, kowa dole yi taka tsantsan cewa yanzu fa duniya tana kallon ka.
Duniya tana ganin abin da kake yi, kuma duniyar nan za ta fitar da hukunci akan abin da kake yi. Kuma idan baka yi shi mai kyau ba, baka yi shi yadda zai janyo hankalin mutane ba, to kuɗin da kake tsammanin zaka samu a YouTube ba za ka samu ba. Allah ya ba da nasara.
Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dai sunana Ahmad Muhammad Sarari, shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya, wato MOPPAN, National President na MOPPAN, kuma mamallakin gidan talabijin na Kannywood. Hakikanin gaskiya, zan fara daga yadda series isamu. Yanayin kasuwanci a harkar fim ya canja akala. An daɗe ƙasashe irin su Mexico, su India, su Korea, su Turkey sun daɗe da gane cewa ana samun kuɗi ta harkar talabijin ne ta hanyar yin series. Ba mu gane wannan abun ba sai 'yan shekarun nan. A 'yan shekarun da aka fara shi wannan fim A Duniya, ɗaya daga cikin fitattu zakaran fim da ifice kuma ake kallonsa. Kuma bayan kallonsa da nishaɗi da darasin ciki da masu kallo, miliyoyin masu kallo suke ɗauka, yana da wata gudunmawa da yake bayarwa ta samarwa da aikin yi. A cikin shi wannan fim, at least tsakanin 'yan wasa da ma'aikata da crew da wani ake haye gidajensu da telolin da suke ɗinki da kafintocin da suke aiki da direbobin mota da masu dafa abinci, yana ba wa mutum sama da 1000 aikin yi, fim ƙwaya ɗaya. Wadda haka wannan ci gaba ne ga al'umma, ci gaba ne a gare mu, ci gaba ne ga jiharmu, ci gaba ne ga al'ummar Hausa gaba ɗaya. Muna fata Allah ya masu wannan fim ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ba su nasara su yi abin da ya fi wannan amfanar da jama'a. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, alhamdulillah, sunana Balaraba Ramatu Yakubu, kuma ni ma producer ce kuma marubuciya ce. Sannan duk da dai ban kalli fim ɗin ba, amma yadda mutane suke yabansa da kuma ma'anar da ya yi, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya taimaka. Domin ana samun irin wannan ɗin zai canja mana industry ɗin gaba ɗaya, insha Allah.
Ranki da wani irin kuma jinjina zaki ma da producer da director da suke tunanin ma fara shirya wannan fim da ya karɓa?
Duk 'ya'yana ne. Eh, ni na raine su kuma ni na aiki da su. Don haka na san abin da za su iya yi kuma na san wanda ba za su iya ba. Alhamdulillah, na san za su iya kuma sun yi ɗin, gashi an gani.
To, salamu alaikum, suna na Falal Ya Ɗaurayi, mai shiryawa, mai ba da umarni kuma marubuci a Kannywood. Wannan shiri na A Duniya ne masa fata alkhairi, kuma shiri ne da izo da wasu abubuwa da yanzu na gama bayanin su a jawabin godiya. Farko dai na yi godiya ga yunkuri na shi Tijjani Asase da Sunusi Ɗan Yaro akan gabatar da wannan program mai suna A Duniya, saboda ƙoƙarin ba wa matasa masu son shigowa harkar fim dama su zama wani abu. Kuma na yi jan hankali ga yadda zai zama mutum ya yi amfani da tasirin ɗaukaka da take zuwa masa bai tare da ya sani ba. To, in ta zo maka, ya kamata ka ɗauke ta kuma ya kamata ka yi rayuwarka. A ƙarshe, A Duniya dai shiri ne da yake magana akan abubuwa da suke faruwa tsakanin al'umma, daga kan ɓangaren bara gurbin abubuwa da kuma kyawawan abubuwa. Muna da shiri guda biyu irinsa kenan a Kannywood. Akwai wanda Arewa take gabatarwa, shine Kwana 90, sannan kuma a nan web series, ma'ana YouTube, muna da A Duniya. Dukkaninsu suna magana ne akan society. Ok, na uku ma kenan, inda akwai Daɗin Kowa, shi ma duk yana magana ne akan abin da yake faruwa a cikin society. Irin wayannan fina-finan suna da matuƙar tasiri a rayuwar al'umma. Mutane suna zama sun ga abin yayi daidai da su, ma'ana kamar abin da yake faruwa a cikin unguwarku ne ake fito maka da shi kana ana nuna ma. Allah ya ƙara nasara wannan yunkuri nasu, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara bunƙasa shirin fiye da inda muke gani yanzu.
To, assalamu alaikum, sunana Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar.
To, Hajiya Binta, wannan fim ɗin mai suna A Duniya yau ya cika shekara ɗaya yangan da aka fara yin sa. In kika lura ki ga akwai sababbin jarumai wayanda za ki ga tsofaffin jaruman ba su da yawa cikin fim. To, sanadiyar haka kuma a cikin sababbin jaruman nan akwai wanda Allah ya ɗaukaka sanadiyar wannan fim. Kin fahimta? To, shine muke so a yanayin ke yanda kika ɗan fahimci fim ɗin, kin gane wani irin gudunmawa ke ga fim ɗin ya ba da?
Alhamdulillah, gaskiya fim ɗin yana ba da gudunmawa sosai, saboda abubuwan da suke faruwa ne a wannan zamanin shine fim ɗin yake faɗakarwa a kan shi.
To gaskiya yana ba da gudunmawa sosai, don naka kalli fim din na ga abubuwan da suke faruwa, don yau a ƙwace, daba, sata, waye, fyaɗe da sauransu, duk kuma abubuwan da ake yi ne a yanzu da shaye-shaye. To gaskiya fim din ya burge ni sosai, kuma na fahimci yana faɗakarwa.
To wani irin jinjina ake ma director ɗin da producer, wato Tijjani Asase da kuma daraktan Sunusi Ɗan Yaro?
Gaskiya Tijjani Asase ina musu jinjina sosai, don na san halin mutumina, don yana aiki sosai yadda ya kamata. Da abin da zai kuma na san yana yin shi da gaskiya.
Mun gode sosai.
Na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Mun wa Allah godiya. Na farko zan ce sunana Sha'ibu Idris Lalisko, wanda ina ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan fim na A Duniya ne. Na farko dai labarin A Duniya labari ne wanda ya ansu al'umman kuma suke ganinsa, ba kuma wai a ɓangaren ƙasar nan ba, a'a, duk Afirka ko kuma zan ce duk duniya ana ganin A Duniya, domin labari ne wanda yake da tasiri akan irin abubuwan da suke faruwa currently a ƙasarmu ko kuma zan ce a jiharmu, wanda kuma ake nuna wa mutane mahimmancin yanayin yadda za su kula da kansu da rayuwarsu. Kuma labari ne wanda zan ce al'umma suke amfana da shi wajen koya musu wasu darussuka da ba su sani ba. Labari ne wanda ya kai ya kawo, ya kuma tumbatsa, kuma ya kai fit ɗin da ake buƙata a ce duniya ma ta anshe shi ko ina da ko ina. Alhamdulillahi, labarin A Duniya na fito a ciki, na playing ɗin role a matsayin DSP Dogara, wanda na yi playing ɗin role wanda nake so a matsayina na duk yawancin fina-finai da za a gani ina fitowa a ɗan sanda. Na farko dai zan ce ya canja akalar ita kanta social media ɓangaren YouTube, domin yanayin yadda kowa yake tafi da labarinsa, shi da ya zo sai ya bambanta da na kowa. Kuma abin alfaharin shine a nan A Duniya sai ya fito da wasu sababbin jarumai waɗanda ma ba su taɓa shiga wani harkar fim, yawancinsu sun yi participating daidai da scene biyu ko uku ba, amma ta dalilin A Duniya sai ya kasance da cewa sun zama ɗaya daga cikin jaruman da ake alfahari da su. Kaga an samu ci gaba. A ce yau labari ne aka creating ɗinsa, aka kawo, aka fara shi, wanda a cikin labarin nan ya fitar da akalla a ƙasar kamar mutum zan ce sama da 10, wanda ta dalilin wannan labarin duniya ta san su. Kaga abin alheri ne wanda duk inda suka wuce za a ce wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. To haka kuwa in aka duba iyaka wannan ma abin alfahari ne a labarin, domin ya yi promoting ɗin culture and tradition. Na farko ya taimaka wa wasu waɗanda ba a san su ba an san su. Na biyu ya ƙara kawo wasu abubuwa da jama'a za su gane na rayuwar zamantakewarsu. Ya ƙara kawo wasu abubuwa na darasi, wanda abubuwan da ake yi na rayuwa ga fa hanyoyin da za a bi a gyara su. Saboda haka mu wannan labari na A Duniya babu da za mu ce sai mu ce da shi da su waɗanda suke ɗaukar nauyin abin, da su waɗanda suke shiryawa, da marubutan, da shi kansa daraktan da yake ba da umarni, da editan da yake editin labarin, kowanne yana playing ɗin good role da ya dace kuma yana yin abin da ya kamata. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa A Duniya nan da shekara mai zuwa kuma yanzu, to zan ce kusan sai ya zagaye duk duniya, kowa sai ya yi alfahari da shi, kuma sai ya zama ɗaya daga cikin labarin da za a yi tutiya da shi a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Kuma ga dukkanin alamu, ko ga zuwan da aka yi domin cikasa shekara ɗaya, za a san cewa wannan labari ya ansa ga al'umma, domin kowa ƙoƙarinsa ya za a yi ma ya shiga labarin. To alhamdulillah, mu mun wa Allah godiya, labari ya amsu, jama'a sun yaba, kuma sun yaba da yadda ake tafi da shi. Sa'ilin nan shi kansa producer da yake yi yana iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga cewa ba a samu matsala ba, kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga ya yi promoting ɗin na ƙasa sun tashi sun yi sama. So mun wa Allah godiya, A Duniya A Duniya ne, kuma ina yabawa 100% a matsayina ɗaya daga cikin waɗanda suke playing ɗin role mai kyau. Masha Allah, na gode.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Sunana Idris Muhammad Ali, wanda aka fi sani da Babba Hikima Multimedia. Sharhi da zan yi akan wannan fim na A Duniya ba wani dogon sharhi zan yi ba, illa in ce A Duniya ya zo da wani salo ne na daban wanda yana bayani, ko in ce yana jawabi akan present life na matasa da kuma abin da yake faruwa a cikin society ɗinmu na yanzu. Ma'ana yana bayani ne akan zahirin abin da yake faruwa yanzu a cikin mu'amalar mu ta yau da gobe wanda yake gudana a yanzu. Don haka wannan program ya shiga zukatan mutane, suke son Suke ƙaunar wannan shiri, kamar irin yadda 'yan masu siyasa suke amfani da matasa wurin jagaliyanci, sannan kuma sun gama morarsu su watsar da su. Sannan kamar yadda yara da suka ɗauki ɗabi'ar shaye-shaye suke ƙwace wayoyi a hannun mutane, sannan da wasu yarurruka da suke amfani da shi wanda ba yarensu ba ne na al'ada mana ba yaren Hausa ba ne, yare ne wannan nasu na 'yan bushe-bushen hayaƙi a taƙaice. Saboda haka shi yasa yawanci matasa suke ƙaunar wannan shiri na A Duniya, saboda yana magana akan zahirin abin da yake faruwa a rayuwa. Wani ya so samai inda yake so, wani kuma zahirin yana ganin abin kawai kawai labarinsa ne ma ake yi.
To wani irin jinjina za ka yi ma shi producer da director da kai tunanin shirya wannan?
Eh, to gaskiya Tijjani Asase ba abin da zan ce da shi sai dai in ce masa jaɓɓama ta Fulani, domin kafin ya fara wannan series ɗin sai da ya gaya mu, ya ce shi ba mai kuɗi ba ne, kuma yana da burin ya yi series akan labarin wayansu abubuwa da yake damunsa a rayuwa, amma kuma zai fara jarabawa ko da da series uku ne ya fara, ya ga yadda Allah zai da al'amarinsa. Allah cikin hukuncinsa kuma daga jarrabawa yau ga shiri ya karɓu ko ina ana kallon A Duniya. Ba ma a gidan TV ake haskawa ba tukunna, a YouTube ake haskawa, amma duk jarumin da yake fitowa cikin A Duniya yanzu ya zama abin kallo, ya zama abin kwatance.
A gaskiya fim ɗin A Duniya, in na gaya ma abubuwan da ya kunsa yana da yawa, domin gaskiya fim ɗin A Duniya ya ƙunshi wani abubuwan da ƙarnin da ake a yanzu kuma shi ake son kallo. Kuma ga akwai situation da muka shiga na rayuwa wanda kuma duk abin da yake faruwa ake nuna a wannan fim na A Duniya, da yanayin zaman lafiya da tashin hankali, da yanayin mata wanda tarbiyyarsu take yi, da yanayin abubuwa da ake na rayuwa wanda za ka ga an tafi an tura yara sun tafi suna magana wajen sai da abinci, ashe ana business da su ne. Kai, fim ɗin gaskiya dai ko ta wani ɓangare wallahi fim ɗin nan yayi.
To wani irin sauyi ya kawo a masana'antar Kannywood?
A gaskiya ya kawo sauyi, saboda akwai mutanen da baka taba tunani ba a rayuwa wanda ba fim ake sa su ba, sai ga an zo ana jefa su a duniya. Ga to in Allah da in mutum ga ana gane cewa an kawo kauyi, an samu ci gaba, saboda rayuwa kar a ce a kullum wai a'a wai da mutum uku ake koko da mutum biyu. Kowa ya kasance iya masana'anta yana cin abinci, wannan ya ci abinci, wannan ya ci abinci, wannan abin alfahari ne. Kuma mun gode Allah, muna jin daɗi game da manyan mu yanda suke jagorantar mutane daban-daban, kowa ya zo ya ci abinci harkar na. Wannan harka tana da daraja, tana da inganci, sai dai in mutum bai so daraja ta same shi ba. Harka ce ta rufin asiri wanda mu duk muna cikinta, duk gasu nan iyayen gidanmu ne, yaranmu ne, ya mu yaransu ne. To amma asirin mu a rufe, duk wani abu da ka sani za mu kwanta mai kyau, za mu hau mai kyau, za mu sa mai, kuma duk darajar albarkacin fim ɗin nan ne. To haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma har ga Allah, wanda suke shiga cikin harkar fim su ci gaba da kwazo. Idan za ka shiga fim, ka shiga da zuciyarka ɗaya, ba da wata manufa ba. Ka shiga da zuciyarka lalle ka shigo sana'a ne domin ka samu ka ci abinci, ka taimaki iyayenka. To in Allah da Allah zai baka nasara. Amma an ka zo a niyyar wai ƙyale-ƙyale, fashion ne da yan mata, to amma ta za ka kare, ba inda za ka je, ba abin da za ka samu. Ni Horo dan mama na mama mai Allah, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yaron Adam A Zango, ina wa wato shugaba na wannan kamfani Tijjani Asase fatan alkhairi. A ci gaba da kwazo, a ci gaba da kwazo. Muna nan dannowa ba mu muna cikin labarin ba, muna ciki ni da Ado Gwanja, muna nan dannowa A Duniya.